Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 27 na marubuciya Ummu Amir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hani muke karanto muku. Mayar kuwa tunda suka yi wannan tafiyar ta business sai jiya samu ya da gida da daddare, yayin da shi kuma Aibi ya wuce Gusau. Bayan ya dawo daga wurin motsa jiki kamar kowace safiya, wanka ya je ya zo ya zauna falo kusa da mami, ɗora kanshi akan kafaɗarta. A hankali ya ce, "Mom, good morning." Murmushi ce ta ce, "Good morning dear, ya gajiya?" Duk da cewar kullum cikinta ake, ya kuma surukata take? Dagowa ya tare da yin murmushi ya ce, "Komai lafiya." Sai kuma ya mika hannu ya ɗauko system ɗin shi da ke kan center table ya buɗe ya ce, "Mom, kin ga yadda aka tsara mansion ɗin. Step 15 ne kamar yadda na Kano yake. Sai dai wannan ɗan sabunta yawan gilasai ko ina tun daga sama har ƙasa. Bayan zaman da muka yi da abokan kasuwanci na na China. Wannan zai kasance kamfani na sarrafa fatoci zuwa abubuwa daban-daban kamar su takalma, jakankuna, agogo da duk sauransu." Kada kanta take a hankali kamar tana fahimtar zancen shi. Jin wannan sabon kasuwancin ta ce, "Masha Allah. Karo na farko kenan za a fara wannan kalar business ɗin. To ya kuka shirya tsarin ɗaukan ma'aikata a wannan karan?" "Mom, mun yi magana da Baba Ibrahim akan wannan. Ya ce mu jira tukunna mu gani. Sannan tun da bai samu zuwa nan ba, yanzu in sanar miki mu fara ji daga gare ki. Shi kamfani irin wannan, musamman yanzu da komai na duniya ya canza, zai fi kyau a ce mata su fi yawa a ciki. Ina nufin waɗanda suka karanti da kyau a business kuma waɗanda suka san me suke. Idan aka tafi a wannan tsarin, zaka ga an samu customers fiye da tunaninka." A mamaki ya ce, "To amma kuma mom, sauran companies ɗin da suke tsarin su ba haka yake ba." "Man, wannan fa kamfani ne daban. Kada ka manta yana da bambanci da sauran. Idan aka samu ma'aikata kaɗan daga China waɗanda za su koyar da su yadda ya kamata, sauran sai a ɗibi bayan Allah na ƙwarai masu buƙatar taimako. Daga mazan har matan, but mata za su fi yawa. Allah ya sanya alkhairi, ya nuna mana lokacin ƙaddamarwa. Idan ya yi daidai da bikin kama, farin ciki na zai daɗa ƙaruwa." Dariya ya yi sama-sama, can cikin zuciyar shi kuwa yake cewa, "Mom kenan. Ni kawai fa wasa nake, da fatan zaki yafe min. Me kake tunani kuma?" Murmushi ya sake ya ce, "Sabon mansion ɗin da zamu koma a kusa nake tunanin tsaruwar shi. Wallahi ke kanki idan kika gan shi sai abin ya burge ki, mom." Nuna mata ya tare da cewa, "Wannan hawa biyar ne. Mom, plan ɗin da kika bayar na ɗan yi sauye-sauye a ciki." Tana dubawa ta ce, "Wow, masha Allah. Alhamdulillah, gaskiya ko abin ya burge ni. Ya yi matuƙar tsaruwa. Ni da a tunani na mu kasance wuri ɗaya, kuna sama ni ina ƙasa. Sai ka canza tsarin part biyu ga kuma na boys quarters ko?" "Yi min wannan plan ɗin sai ma kin gan shi a fili kuma zaki ji ya shiga ranki." Hannun shi ta riƙe ta ce, "Mayan, na yi maka alkawari ba zan taɓa zama uwa ko kuma suruka mai hana ku rawar gaban hantsi ba. Kai da iyalanka, dan Allah ku yi haƙuri ku zauna a tare da ni zuwa ɗan lokacin da zan iya, zuwa lokacin da zan bar duniyan nan. Idan Allah ya sa haka, ina so ya rayu da jikokina mu yi rayuwar farin ciki. Na daɗe cikin kaɗaici ina ta neman haihuwa, amma kai kaɗai Allah ya mallaka min. Ina da ƙishirwar yara, don Allah mayan ka yi aure." Jiki a sanye ya ce, "Mom, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu zan yi, kuma za ki sami yara da yawa." Allah ya sa, Allah ya sa ta gari ce, Allah ya sa ka dace. Ya salam. Duk yanda ya so ya ɗauke hankalinta su yi rasu ba tare da ta sako magana aure ba, abin bai yi ba. Gashi ta ƙara shiga damuwa, ba zai yi tunanin mafita. Tsaki ya ja, ‘ya'yan talaka girman kai da ƙaryar bala'i, idan kuma suka samu wuri ba su iya ba. ‘Ya'yan masu kuɗi alfahari, ba su iya komai ba sai zaman falo da narkewa a kan gado. Wani tsakin ya kuma ja. Cikin mamaki ta ɗauko ta ce, "Lafiya kuwa kake buga tsaki haka?" Oh, ashe a fili yake tsakin. Murmushi ya ce, "Mom, ina jin yunwa ne, zan ci abinci." "To shine saboda shagwaba sai kai ta tsaki, tashi ka je."
Mimi ce zaune a falo, hankalinta ga baki ɗaya tafi wurin kallon series ɗin fim ɗin da ake a cikin Zee World. A hankali Aibi ya shigo falon, ya tsaya a bayan ta tare da makale murya alamun tsokana, ya ce, "Anti Mimi, please, ina jin yunwa. Ko za ki iya taimaka min da abinci?" Tsaki ta za ta ce, "Ya Aibi, ka je kicin mana, ni gaskiya ba zan iya zuwa ba." Mikewa ce da sauri tana kiran. Ai kuwa wallahi ko ba za a taɓa barin mutum ya zauna lafiya ba. Tuwo ne ta kawo mishi ta ɗora a kan dining table. Cikin jin haushi ta ce, "Ya Abi, ga abincin nan. Ka sanya mutum aiki kuma ka je kana wani kallon abu." Tasowa yana dariya tare da yi mata kallon mamaki. Ya ce, "Ji wannan antin dan Allah." Da baki ɗan baki ta turo tana kallon tibin kwata-kwata, amma yanzu rashin waya ya sa kin kware sosai. To wannan ɗin ma zan gaya wa Mayan ki samo sabon samfari. Tuni idanuwanta suka yi rauro kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Don Allah ya Aibi, kana cika ni da yawa fa. Idan ba mutuwa ake so in yi ba, ai ba za a hana ni kallon wannan tashar ba. Ni wallahi ka zo ka yi aure ma ko zan huta da wannan aikin." Loma ya ɗebo jin wannan magana sai ya tsaya kalle ta ya ja tsaki. "Mimi, bari kawai. Ai ni na so in yi aure ban samu auruwa ba ne. Shi yasa an yi min wulakanci. Ina jin tsoro kuma. So ne in riga Mayan shigewa daga ciki." Zaunawa ta ɗaya kujera kusa da ita ce, "To yaya, ita kaɗai ce mace a duniya? Ka je ka samu wata mana. Sai wata ranka yake so za ka samu wallahi." Loma yake ta jefawa, daga ƙarshe bayan ya gama ya ce, "Wannan abincin Mimi ce kuwa ta yi shi? Kai ba dai Mimi ba, sai dai Inna Baraka." Ya ƙare maganar yana yi mata gwalo. Tsaki ta za ta ce, "Baka yi santi ba ma, sai na fara zuwa class ɗin koyon girke-girke. A ranar sai kunnuwanka sun tsinke." Dariya ya ce, "Muna jiran wannan ranar, Mimi. Wallahi Umma ta gaya min ba ƙaramin farin ciki take ji ba idan ta tuna yanzu yadda kika iya sarrafa kalolin abinci ya yi daɗi da ma'ana." Murmushi ta tare da shagwabe murya ta ce, "To ya Aibi, ina son in shiga class ɗin, please. Baba ya ce sai na sanar muku, ko kai ko yaya Mayan." "Ok, to ki sanarwa Mayan ɗin kawai." Da sauri ta ce, "A dan Allah ka yi haƙuri. Kai nake so ka yi mini, please. Ina Umma ne?" Umma tana sashin baba. Ɓangaren su Hayam kuwa, wannan karan kan ba su yi mamakin ganin Isha ba, domin Junaid ya tabbatar mata da sakonta ya isa. Ita ma Dina yau kwanan ta 3 da isowa. Isha ta ɗan jima da haihuwar ɗanta Muhammad wanda suke kira Irfan. Barakallah, ya yi wayo abin shi. Tunda suka zo kowa sai nan nan yake yi da yaron. Wannan ya ɗauka, wancan ya ɗauka, Hayan bacci kawai ke raba su. Sai kuma idan ya yi kukan nono, kowa sai nan nan yake da su gwanin sha'awa. Kamar yadda sai dai kawo musu ankon gawaye kyauta, haka ita ma ta sanya Junaid ɗin a gaba sai da ya saya musu anko su biyar. Hayam, Isha, Dina, Yasira da kuma Kubura. Tunda aka bugo invitation ake wuta da Neha a gidan. Kalolin event ne aka sa barkatai wanda za a kashe mugun kuɗi wurin yin su. Amma sai dai kash, Abba yana ganin invitation ɗin ya rantse ya ce ba za a yi komai ba sai walima. Shi ne fa ta tubure tana ta rusa kuka. Da Arman ya je ya sanar mishi wai tana can tana kuka. Ran Abba ya yi matuƙar ɓaci. Ya ce wallahi ko za ta yi kukan jini ba event ɗin da za ta yi. Wannan alkawari ne wanda ya ɗaukar wa kansa. Tun da aka yi wa Hayam wannan ta'adin a bikin Isha har ya gama aurar da yaran gidan, ba za a sake yin event ba. Sai dai idan aka kai ki can gidan mijinki, idan za ku iya ku kwana a club ma. Ko yanzu kwance take kan katifar ɗakin tana ta dirza kuka. Gabaki ɗaya ta bige ta fice hayyacinta. Kwana 6 kenan tun ranar da Abba ya ce ba za a yi event ɗin ba. Yasira Bilal ce da Kubura Shehu zaune a gefenta suna ta aikin rarrashinta. Su ma fuskar nan tamke akan an hana su sheƙe ayarsu. Su Hayam kuwa suna can waje ana ta zana musu lalle, sai farin ciki suke. Bayan an gama, amarya Janam ne. Amarya Janam aka umarta Hayam da cewar ta je ta kira Neha, tunda dama ita ake so a fara yi wa, amma Fir ta ce a je a fara yi wa Janam. To kuma ga Janam ɗin an gama. Da Nana a hannunta tana yi mata wasa ta shiga ɗakin gefen kanta, ta zo ta tsaya, murya a sanye ta ce, "Wadan Allah ne me haka? Shin tunda kin riga kin san da abin nan ba zai samu ba, ba sai ki yi haƙuri ba? Wannan kukan ba abin da zai miki. In ma ba ya saka miki zazzaɓi ba, ki yi haƙuri ki taso. Mai lallan tana jiran ki."
Taɓe baki Kubra ta ce, "Ni fa ban ga dalilin da za a daki mutum ba kuma a hana shi kuka." Ita ma Asira zakalkalewa ta soyi ta ce, "Ke dai Kubra kya faɗa ke ma. Wallahi wannan abun dole ya yi wa mutum ciwo. Ke ko iyaye sai ka ce sun fito daga daji? Ke wallahi tallahi duk iskancin ku ya tsaya bisa kanku. Kada ku yarda ku sanyo mana iyaye a ciki, domin na gane san ku ba ku san darajar iyaye ba. Da kun san darajar iyaye, da tabbas za ku daraja umarnin iyayenta. Ke kuma banza shashasha, kin zauna nan kina ta biye wa shashashai suna zira ki. Kina yi wa Allah butulci, ya azurta ki da ni'imar aure. Shine kike kuka kina bakin ciki akan abin da bai zama dole ba. Kina da aiki wallahi, kuma kada Allah ya sa ki fito." Tana kaiwa nan ta fita fu ta bar ɗakin, ta je ta gaya mama. Murmushi mama ta yi ta ce, "Hayam, kin san halin ne hasarai idan ta kafe akan abu. Abin da nake so da ke shine ki kira mijin nata a waya ki sanar mai ko zai kwantar mata da hankalinta. Mu ma kuma namu hankalin ya kwanta, amma je ki abinki, ni zan je in yi mata magana." Hayam ta damu sosai da irin wannan abin da Neha ke yi. Dole ta yi yanda mama ta ce ko za ta samu su shawo kanta a yi abin cikin mutunci. Mama na shiga ɗakin ta ce da su Kubura su ba su waje. A hankali ta kira sunanta ta ce, "Neha, wannan koke-koken duk ba zai fushe ki ba. Kuma ma ni ban ga abin ɓata rai a nan ba. Idan ke mai tunani ce da aka hana ki, ai sai ki bar abin a ranki. Idan aka kai ki gidanki washe gari sai ki fara duk kalar bikin da kike so. Ki daina bata hawayenki a banza, kin ji? Ki yi haƙuri. Da zarar an kai ki kina da hurumin da zaki duk abin da kike so. Babu mai hana ki. Tashi mu je a yi miki lallan, kada a yi mana dariya. Kunkuni ta fara tana turo baki gaba. Ta ce, "To yanzu ke mama, duk me amfanin ankon da Honi ya kashe kuɗin shi a kai? Sannan ya biya wasu kuɗaɗe daban na kama hall hall. Kuɗi fa ba ƙanana ba ne. Kar ki damu, ai na san insha Allah zai fahimce ki. Ki yi haƙuri, tashi mu je." Da haka ta samu ta lallaba ta suka fito, fuskar nan tamke babu alamun fara, aka fara yi mata lallan. Hayam kuwa Dina ta kira gefe ta ce, "Mama ce ta ce in kira Junaid in sanar mai halin da ne ke ciki, ko zai samu ya shawo kanta, saboda ita mama tana tsoron kar Ummi ta kai ga yin fushi. Kin ga abin ba zai yi kyau ba. To shine fa na kira shi, ga kiran amma sai faman yi min surutu yake wai ni mai kyau ce. Dan Allah ji wani abu." Wani uban tsaki Dina ta za tare da cewa, "Wallahi ban san wani kalan miji ne Neha ta zaɓar wa kanta ba. Bari mu dai kawai mu mata addu'a shine mafita. Wallahi kam idan kina nan ranar da aka yi pictures ɗin nan, na rantse sai kin ji kamar zaki mata duka. Ko da yake aikin gani." Gyaɗa kai Dina ta ce, "Na gani. Kuma babu inda hotunan nan ba su shiga ba a duniya. Kafin ma ta tura min, ya Hisham ne ya fara nuna min a shafukan social media. Allah ya kyauta." Nan suka zauna aka yi ta lalle har magariba, sannan kowa ya je sallah, aka ci abinci. Still har yanzu fushi take. Sai bayan an yi sallar isha'i ne Junaid ɗin ya kira ta a waya cewa yana mota yana jiranta. Can ƙasa yake jiyo muryarta tana ce mishi, "Amma wani me yasa ba za ka shigo falo ba? Ka san fa abu baya son hirar nan ta cikin mota." Tsaki ya ja ya ce, "Malama, ni ba hira na zo yi ba. Idan za ki fito ki fito, idan kuma ba za ki fito ba na kama gabana." Da sauri ta miƙe tare da janyo mayafinta ta nufi waje tana ce mishi, "I'm sorry. Ga nan zuwa, ai ban zata haka abin yake ba." Kashe wayar yayi. A farkon gate ta same shi tare da buɗe gidan gaba ta shiga tana murmushi ta ce, "Ina maka barka da zuwa, honey." Shi kuma sai wani cin magani yake a daƙile ya ce, "Gobe ne kawai fa za a ɗaura auren mu, amma har yanzu kin kasa yarda da ni, gani kike kamar zan miki wani abun." Girgiza kai ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ba haka ba ne, wannan dokar Abba ce, baya son hirar mota. Wannan abun sai ka ce shine ya kafa shari'ar musulunci." Sai kawai ya ja tsaki. Rauro ta da ido kamar za ta fashe da kuka take ji. Cikin damuwa ta ce, "Wallahi wani Abba ya cika takura da yawa. Wallahi duk tsawon kwanakin nan kuka nake ga baki ɗaya, hana a yi event ko ɗaya. Abba ba ƙaramin tozarta ne ba, kuma na sani har da kai kanka." Wani dukan sitiyariya a hankali kuma ya ɗora hannun shi akan bakin ta ce, "Ki yi shiru." Ya shagala sosai wurin kallonta sai da ta ji tsoro, da ƙyar ta iya janyewa tana mai da numfashi cikin tsoro ta ce, "Honey, za fa iya ganin musamman Arman wanda yake shi munafiki ne.
Ka matsa daga kusa da ni da Allah. Hum kawai ya ce mata sai da ya ɗauki kusan minti 5. Sannan ya ce, kin manta, ki manta kawai baby, idan aka kawo ki za mu je dinner da daddare. An riga an tsara komai. Girgiza kai ta ce, na ji daɗin wannan labarin Honey. Amma ko yanzu burina ba zai cika ba domin waɗanda nake so in yi domin su ba za su je ba. To sai me dan ba su je ba? Ni dai na san ko can za a kwana siya sira sai sun je. Amma wani sa yan fa. Katse ta ya ce, kin kira ni ɗazu batun zuwa sanya miki kayan ɗaki. Ki sanar musu bana buƙatar komai. Cikin mamaki ta ce, kamar ya? Abba ne fa ya ce in sanar maka. Shine na ce ki sanar mai ni ke kaɗai nake buƙata yanzu kam. Idanuwan sharin tsaye yake wannan maganar. Ya ɗora kanshi a kan sitiyarin mota. Ita kuma tsoro take ji ko dai ba shi da lafiya ne. A hankali ta ɗan dafa shi ta ce, wani ko baka da lafiya ne? Shiru ya share ta, ita kuma ta ci gaba da tambayar shi. Murya kamar za ta yi kuka. Da ƙarfi ya ɗago ya ƙara kai mata wani irin kallo, ya riƙo hannunta. Bayan ya riƙe mata hannun kuma jawo ta ya rungume ta. Hankali tashe take cewa, don Allah ka yi haƙuri, kada ka saba alkawari. Da ƙyar ta iya ture shi da ƙarfi, shi kuwa sai faɗi yake, please ne ki taimake ni dan Allah. Da sauri ta buɗe ƙofar motar ta fice, sai da ta kai kusan minti 10 kafin ta gama daidaita kanta ta shige gida. Shi kuma Junaid ɗin sai da ya kai kusan minti 30 bai samu ɗagawa ba. Ƙarshe na ji ya kira waya da cewar, Fidi, a duk inda kike ki zo yanzu gida ki same ni. Cikin karairaya da iya bariki ta ce mashi, real nawa, yanzu ko zaka gani. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.